Assalamu alaikum jama'a ma'abuta wannan tasha ta Masoyan Masoya TV, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku yanzu a daidai wannan lokaci a cikin tafiyar labarin na Amarya, wato littafin Malik Al-Ashtar wanda ya rubuta. Idan a yanzu ne kuka fara kallon wannan tasha, to ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun abin da za mu ɗora muku da zarar mun ɗora. A kasance tare da mu yanzu a cikin shirin. Amma ta kasa tashi daga durƙushen da take, hannayenta a bayanta. Ya isa haka amarya, za mu kai ki a wajen mahaifinki. Da jin haka amarya ta yi shiruwa ta nutsu. Kada ka sa mahaifina cikin wannan zancen, ta faɗa cikin siga mai sanyiya da kuma barazana. Za mu kai ki ya ko kina so ko ba kya so. Tsoho ya bata amsa. Ok, me kake so? Zan baka ko me kake so. Kana son duka dukiyar duniyar nan? Zan iya mayar da kai mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniyar nan. Ko ƙarfin iko kake so? Zai iya maka ko me kake so yanzu yanzu nan. Kawai ka faɗa min abin da kake buƙata yanzu mu yi magana a nutse. Ka shafa min lafiya kuma ka daina saka mahaifina a ciki. Oh, yanzu zaki ba da haɗin kai kenan? Bana son komai a cikin abubuwan da kika zayyana. Ina son ganin a hukunta ki akan abubuwan da kika aikata. Oh, duk kana wannan haushin ne saboda yar barnar da na yi a ƙauyen ku? Come on, na san ka fa haka, mu manta da komai. Hakan sauƙi gare shi a wajenki, dan baki da wanda kike so da gaskiya. Ƙarya kake, cewar amarya cike da ƙaraji, har da yayi silar barbacewar gashin azahar akan fuskarta. Duk wannan ga laifin ku ne, kun raba ni da abin da na fi ƙauna a duniyar nan. Duk ku ne silar duk abin da ya faru da ku. Ku ne halittu marasa tausayi a doron ƙasa, amma ban san ta yaya kuka zama wanda Allah ya fi ƙauna ba. Kun cutar da ni, alhali ni kawai a rayuwa nake son yi da shi. Mama tuni an fara baro ta a baya, ba ta gane abin da amarya ke faɗa. Tambayar kanta take yi, me wannan mutanen suka aikata mata da har ta zama haka? Ke ce kika so yin abin da aka hana, duk sai da muka gargaɗe ki amma baki ji ba. Ka yarda da ni in har ina raye sai na kashe duk wata mace da na ci karo da ita akan hanya ta, sai na sanya ku cikin kunci kamar yadda kuka sanya ni. Kana tunanin na gama da mutanen ƙauyen na iya ne? Duk abin da na yi musu wasu mun taɓa ne. Kafin nan za mu kai ki wajen mahaifinki, shi zai daidaita miki sama, cewar Malam Shehu yana mai ya ƙara kusanto inda take. Ku yi duk abin da za ku yi, ki faɗi duk abin da za ki faɗa amarya, amma na san mahaifinki ne ya kaɗai ya zai yi maganin ki ya, domin shi kaɗai kike tsoro. Ku yi ko me za ku yi, tun ranar da mahaifina ya kore ni ya tare da jefa min wannan alkaba'in, ni ma na manta da shi. Ah, kenan ba shaci faɗi ba ne, da gaske ba za ki iya shiga jikin mutum ba. Hakan ba zai hana ni na wargaza suwa yadda suka cancanta ba. Idan aka shafa min lafiya, zan baka labarin duk abin da ya faru, kuma za ka gane abokanka aljanu ƙarya suka yi maka kan labari na. Ba na buƙatar shi domin kowa san labarin. Kafin nan za mu kai ki wajen mahaifinki, shi zai daidaita miki zama, cewar Malam Shehu yana mai ƙara kusanto inda take. Kai kwanciya kan ƙaryar da aljannu da kuma munafukan bil'adaman nan suke yadawa ne? Ka bani mamaki, na ɗauka kai abokan gaba ne wanda ya kai, ashe na yi kuskure, cewar amarya. Malam Shehu wa da matsowa ya yi inda Zara take a lokacin, sannan sai damƙi gashin kanta, amma amarya ce ta zafi. Duk hakan yana faruwa ne kan idanun mama, wadda ba ta ganiya ko kalma ɗaya na abin da suke cewa ba. A kiɗime take sosai ya ganin abin da ke faruwa kan idanunta. Irin waɗannan abubuwan tana ganin su kaɗai a cikin TV da fina-finai ne. A da ba ta yarda ba, amma yanzu ta ga zahiri. Kuma dai me ya zaki fita daga jikin yarinyar nan ga don sa ranki ko ta da ƙarfi? Labari na da ya faru lokacin da kana ɗan ƙanƙanin ka shine ya zaka ce min ga ka san komai? Wai awa kake ya ɗaukar kanka ne? Cewar amarya tana dariya. Haushi ne kama Malam Shehu, ba tun yau baya san amarya ta raina shi, kuma hakan da take yi ne idan tana son ga hasala shi. Amma ba zai barta ta tsira ba a wannan karan. Ci gaba da aikin ga fitar da ita daga jikin Zahara. Ayyurbowa ramataniya sasiban na kukiya kina kakuna kiban. Ya ci gaba da faɗin kalaman nan yana kewaya ta. Amarya da ta farkowa ta nutsu ta shiga ihun wahala tana murƙususu. Ihun mai ƙarfi ya ta yadda har ya sa mama ta toshe a kunnuwanta da iya ƙarfinta. Zan kashe ka, ka daina, ban so tsoho kawai, amarya ke cewa da iya wahalarta. Shi ko tsohuwa ya ci gaba da faɗar kalamansa. Kai shiru, kai shiru, zan fita, zan fita.
Za ki fita? Malam Shehu ya tambaye ta yana ci gaba da zuba mata ruwan da ke cikin kwalbar hannunsa. Eh, zan fita, amma ba zan bi ka wajen mahaifina ba. Ayyurbo ramataniya sasiban na koki kinaka kuna kiban. Malam Shehu ya ci gaba da faɗa yana kewayarta. A'a, a'a, zan fita, zan fita, amma ba zan je wajen mahaifina ba. Idan na je sai kashe ni, zan rasa duk ƙarfina, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Zan ɗauki fansata daga danginka da kuma abokanka aljanu. Barazana kike min? Malam Shehu ya tambaye ta. Gargaɗinka dai kawai nake yi, Amrita ta faɗi tana hakiya kamar wadda ta ci uban gudu. Wannan yarinyar ba ta miki komai ba, ba ki da yancin shiga jikinta har ki rinka gallaza ma rayuwarta. Kaman shiru, ka yi abin da ya shafe ka. Na shiga jikinta ne saboda tana burge ni, ina yin abin da raina yake so ne, cewar amarya. Ayyarubo ramatani ya sasiban na kokiya kina ka kuna kuban. Ayyarubo ramatani ya sasiban na kokiya kina ka kuna kuban. Ayyarubo ramatani ya sasiban na kokiya kina ka kuna kuban. Ayyarubo ramatani ya sasiban na kokiya kina ka kuna kuban. Ayyarubo ramatani ya sasiban na kokiya kina ka kuna kuban. Ayyarubo ramatani ya sasiban na koki kina ka kuna kiban. Na faɗa zan fita. Ihu amarya ta saka na wahala, tana kuka ba ƙaƙƙautawa, amma mama tambayar kanta take yi, me ma'anar wannan kalmomin kuma me yasa suke cutar da aljanar? Ya isa, zan fita a wannan karan, zan fita, ta faɗa a cikin kuka. Kawai ka faɗa wa aljannunka da su rabu da ni, ka ce musu wasu daina taɓa ni. Za su sake ki idan mun je ya kan babban dutsen ga ƙauyen na iya wajen mahaifinki. To ka ce musu su sassauta ɗaurin da suka yi min, da zafi nake ji, dan zafi nake ji. Za su yi idan kika fita daga jikin yarinyar nan. Shiru ta yi na kamar mintuna 10, kamar tana bacci. Malam Shehu bai ce komai ba, yana jira. Ita kuwa mama tunani take yi ko da gaske za ta fita daga jikin Zahara, ganin irin ga taurin kan da ke gare ta. Murƙusu sun ga wahala Zahara ta shiga yi, tana fusge-fusge na tsawon wasu 'yan mintuna kafin ta faɗi kwance. Juyawa Malam Shehu a gun mama da hankalinta yake a tashe yayi, cikin sigar tabbaci ya ce mata komai ya zo ƙarshe, ta fita daga jikinta. Kusa da jakar shiya ya tafiya ya buɗa ya ɗauko wata laya, ya jiya inda Zahara take kwanciya ba ta motsiya, ya ɗaura mata a hannun dama. Ko me za ta yi ya karta yarda ta cire wannan layar. Zan je ya na mayar da amarya wajen babanta, amma ban san me zai faru ba daga nan. Za mu iya dawowa, amma da wannan layar ba za ta ƙara shiga jikin yarki ba, cewar Malam Shehu kafin ya juya. Kushe mushe, ya faɗa a cikin daga sauti kafin ga wani irin iska ya ɗauke shi ya suwa sama a lokacin ga suka ɓace. A ɓangaren Khadija, rufe ƙofar ɗakin ta yi sannan ta zauna a bakin gado. Kuka Salma take ya can ciki ya ba a jin sauti. Idan ta fara irin wannan kukan, wato in tana haka ba wanda yake ya iya lallashinta. Har Khadija ba abin da take iya faɗa da zai sassauto ta. Idan wani abin ya faruwa ta fi son a barta ta ci kukanta, hakan ne ya zai ya sanya ta samu sauƙi a zuciyarta, kuma idan ta gama kukan za ta manta da damuwarta. Amma ganin ta cikin damuwa na sa ita ma Khadija na shiga damuwa. Amma duk da haka ta fi son a ce Salma ta yi juyayinta nan kusa da ita da a ce ba san inda take ba, domin tsawon kwanaki kenan suna neman ta lungu da sako na garin. Hakan ba ƙaramin tayar da hankalin Khadija ya ba. Amma jiya wajen ƙarfe 3 na asuba, lokacin da ta ji ana kwankwasa ƙofa, nan da nan ta gane a Salma ce. Fadawa jikin Khadija Salma ta yi tana kuka lokacin da ta buɗe mata ƙofa. Khadija ta yi bakin ƙoƙarin jin inda ta je, amma ta ki magana. Tun jiyan shiruwa ta ki magana. Ta yi ƙoƙarin ta faɗa mata irin neman ta da suka yi ita da Ammar, amma bata nemi ta saurare ta ba. Na haɗa miki breakfast, ko zaki ci? Cewar Khadija. Gyaɗa kai Salma ta yi sannan ta ce mata tana son a barta ita kaɗai, kuma sai an jima za ta ci abincin. Ok, Khadija ta amsa da shi kafin ta fita daga cikin ɗakin. Zaunawa ta ya falo tana jiran Ammar, domin tuni ta yi masa waya Salma ta bayyana, kuma ya ce mata yana zuwa nan da wasu mintuna. Salma ta faɗa mata kar ta yi wani abin, amma ba za ta iya hakan ba, ba za ta iya lallashin ta ba, amma watakila ta ɗan saukowa idan suka yi magana da Ammar. Sai da ta sake jira kamar na rabin awa kafin Ammar ya zo. Sorry, na makale a go-slow, cewar Ammar lokacin da ta buɗe masa ƙofa. Gaisawa suka yi sannan ta masa isowa zuwa ciki. Ammar daga kallonsa zaka gane duk ya fita daga hayyacinsa, dan kamar wanda aka kwato a bakin kura. Ina take? Ya tambayi Khadija.
Gaskiya tana cikin damuwa sosai, kuma na san za ta ji haushi kan kiran ka da na yi, amma na san tana da buƙatar ka a halin yanzu. Karki damu Khadija, zan iya bakin ƙoƙari na. Na gode da kira na da kika yi. Tana ciki, Khadija ta faɗi tana nuna masa ɗakin ta. Ok, ya ce, sannan ya nufi ɗakin. Komawa ta yi ta zauna a falo cike da fargabar abin da zai biyo baya, tana sa ran ga komai ya daidaita a tsakanin masoyan. Shiga ɗakin Amar yayi a cikin sanda. A lokacin ya tarar da Khadija kwanciya ta ba ƙofa baya. Ya yi tunanin ko bacci take yi, amma ya ji kamar alamun gashe sheka. Khadija, na ce miki sai an jima zan ci abincin, ki rabu da ni please. Ni ne, Amar ya faɗi a sanyaye. Ko da ta ji muryar shi sai ta jiyo ta kalle shi. A lokacin da ta kalle shi ɗin, sannan sai kuma ta tashi zaune da sauri. Amar ya ji ya babu daɗi ya ganin yadda fuskar tata ta sauya tsabar ta sha kuka. Me kake yi a nan? Ka bar nan ko ka ga bacin raina yanzu, Khadija ta faɗa a cikin sigar barazana. Shi kuwa Ammar ko a jikinsa, domin bai da tunanin tafiya yanzu bayan ya shafe tsawon kwanaki yana neman ta. Calm down na Salma, magana kawai nake son mu yi a nutse. Ni ko nutsuwar ce ba na buƙata, okay? Ka shafa min lafiya, kai ne mutum na ƙarshe da zan so gani a halin yanzu, Salma ta faɗa da ɗan ɗaga murya. Fara matsuwa a hankali ya inda take yi. Ammar, kar ka ƙaraso inda nake, ta faɗa tana mai ya jefo masa matashin kai. Shi kuwa sai ya caɓe ya kafin ya kai ga jikinsa. Na gane a cikin ɓacin rai kike, ki yarda da ni, ni ma cikin tashin hankali nake, a bana barci cikin dare saboda rashin sanin halin da kike ciki. Ya kamata ki yarda da ni, ban faɗa wa mahaifiyata komai ba game da ke, na rantse miki da Allah. Amma ai kai kaɗai ka san hakan, ba za ka ce min tashi haka ba ne kawai ya by chance dan ba yarda zan yi ba. Ka faɗa kawai kai ka faɗa mata kuma ka ci amana ta. Ban san me zan yi ba dan ki yarda da ni. Please, kar ki bar zancen nan ya ruguje mana soyayyar mu da muka gina. Tuni komai ya ruguje. Kana tunanin mahaifiyarka za ta yarda ka aure ni? Ko baka ji irin cin mutuncin da ta yi min ba? Ba mahaifiyata bace za ta aure ki, ni din ne ya zan aure ki, ya ni zan zauna da ke. Idan na muka yi niyya za mu iya auren mu ko babu amincewarta. Kasancewa ta da ke ni shi kaɗai ne gurina. Ba zai yiwu ba hakan, ba zan so ka bijirewa mahaifiyarka ba saboda ni. Kawai mu haƙura mu manta da juna, ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. Mu manta da rayuwar da muka yi? Ko ke san me kike faɗa? Mu manta da duk wata soyayya da goban da muka tsara wa kanmu? Na san kin faɗa ne saboda kina cikin damuwa, amma ki bari za mu yi magana daga baya zan yi. Katse shi ta yi tana cewa, I'm sorry ya, ba na faɗa ba ne saboda ina cikin damuwa, sai da na yi dogon tunani, na sha wahala sosai a rayuwata. Ta tsane ni kuma babu abin da zai canza hakan. Ina son ka da iya dukkan zuciyata da ruhina, amma na fi son kaina akan wasan da nake yi maka. Ba zan iya jure wannan tashin hankalin ba. Na san zan shiga damuwar rashin ka na kwanaki, watanni ko ma shekaru, amma na san dole wata rana zan manta da kai. Tsoro ne ya kama Ammar a halin yanzu, tsoron rasa Salma. Sun sha yin faɗa har su ce sun daina soyayya, amma ba su yin sati ba shirya ba, sai dai ba su taɓa yin irin wannan ba ta gasken gaske. Please, ki daina faɗar haka, kin mu alƙawarin na jure duk wani abu da zai zo ya shiga tsakanin soyayyar mu. Eh, amma ba zai yiwu ba a wannan karan, watakila Allah bai yi ba, ni matarka ce. Kai rayuwarka, ni ma in je in yi tawa rayuwar. Wani bacin rai ne ya sauka wa Ammar da ya sa ya naushi bango da iya karfinsa. Take shi ya fara zuba daga hannunsa, amma shi ya ko a jikinsa. Ta yaya kika iya kallon ƙwayar idanuna ki ce in je in yi rayuwata? Ke ce rayuwata Salma, da gaske kina tunanin na zan iya wata rayuwa mai daɗi babu ke? Kima na san ba za ki a kasance a cikin farin ciki ba babu ni. Mun riga mun zama ɗaya, ko ki manta? Kuka Salma take yi ƙasa ƙasa, shi kuwa Ammar na ƙoƙarin ganin ya yi control ɗin fushinsa. Ba zan iya ba Ammar, I'm sorry. Matsawa yayi a kusa da ita a lokacin ya rungume ta sosai a jikinsa, sosai ta yadda numfashi ya so ya gagare ta. Ƙoƙarin ture shi take yi, amma shi kuma ya ƙara ƙanƙame ta. Ihu ta fara har sai da Khadija ta shigo da gudu a cikin ɗakin ta raba su. Tsoro ya kama ta ganin jini a jikin bango da kuma hannun Ammar. Da sauri ta kalli Salma ganin ko bugun ta yayi. Ita ko Salma komawa ta yi gefe ta ci gaba da rera kuka. Ya kamata ka tafi Ammar, na ɗauka ka zo gyara matsala ta ne, ba wai ka ƙara rura mata wuta ba, cewar Khadija. Zan dawo.
Kuma ba zan rabu da ke ba, zan dawo, kuma ina so ki sa a ranki cewa ke matata ce, kuma ba wanda ya isa ya raba mu. Ki duk abin da kike so, amma soyayya ta gare ki mai ƙarfi ce da zan iya jure duk wata guguwa da za ta shigo tsakaninmu. Ammar ya faɗa kafin ya fice daga gidan.